Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So, kashi na 34. Labarin da marubuciya Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga waɗanda suke so a karanta musu littafi ko ɗaukar nauyin littafi, za su iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu wato duniyarhausanovels@gmail.com. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Haka dai rayuwar ta ci gaba da tafiya, ba wata hanya da Suwaid bai je gidan ba, amma duk wata hanya da za su haɗu ba ta yarda ko kaɗan. Zuwa lokacin hauka ne kawai bai yi ba, don yau ya kasance sati 2 kenan, amma tun daren ranar bai sake sanya ta a ido ba, kuma in ya kira ta ma ba ta ɗauka. Tana kwance a bedroom ɗin Ummi ne ta lumshe idanunta da suka shige ciki kamar mai jin bacci, ta jiyo muryarsa. Ajiyar zuciya ne ta sauke don ta san baya iya shiga bedroom ɗin Ummi. Kallon shi Ummi ta yi gwanin ban tausayi don ya yi baƙi ya rame kamar ba shi ba. Da raunin murya ya ce, Ummi tana ina? Da kai kawai ta yi masa alama duk da kunyar da yake ji yau ya neme ta. Miƙewa ya yi da sauri kawai ya shiga ɗakin, mai da ƙofa ya sa lock yadda ba za ta ji ba ya ƙarasa. Tsayawa yana ƙare wa Milk armless ɗin da ta sa rigar da take jikinta kallo kafin ya hau gadon. Ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. A rikice ne ta buɗe ido tana kallon shi don ta ɗau ƙamshin turarensa da ta jiyo kusa da ta jiyo iska ta kawo mata. Zuba mata idanuwansa yana binta da wani irin kallo mai cike da kewa da tsananin buƙatar kasancewa da ita. Nan take kuwa ya kashe mata jiki ta juyar da kanta gefe don ba za ta jure kallon nashi ba. Matsar da fuskar ta ya soma yi zuwa nashi, ya sa hannu a hankali ya juyo da fuskar suna kallon juna. Kafin ta yi wani yunƙuri tuntuni ya rufe bakinsa a waje ɗaya. Tun tana ture shi ne tana ƙin ba shi haɗin kai, har ta soma janyewa domin ita ma ƙarya take ta ce ba ta yi missing ɗin shi ba. Tsaba yadda suka shagala ne har wani juye-juye suke, ganin suna neman cinye juna ne, ni kam na ba su waje. Tun da ya shiga ɗakin Ummi ne ita kam ta tashi ta fice ta tafi wajen Kadisa da ke ta fama da mugun laulayin ciki wanda sam ba ta san tana da shi ba sai iyayen ne suka sani. Cikin ya zo mata da wani irin laulayi mai mugun ban tausayi don ko ruwa baya zama a cikinta in ta sha yanzu tuni ta zabge ta rame ta fice daga hayyacinta kamar ba ita ba. Lokacin da Musti ya ga halin da take ciki ne sosai ciwon ya sake kwantar da shi saboda tsantsan so da tausayinta da yake. Al'amarin Suwaid kuwa da Safuwa sai da ta ga yana ƙoƙarin wuce gona da iri ne ta nemo nutsuwarta, nan take ta ƙwace kanta. Riƙo ta ya jikinsa na rawa idanunsa duk sun canja launi ya soma lallashi. Ganin da gaske yake kawai ta sa masa kuka saboda abin da zai iya ƙwatarta daga gare shi kenan tunda ba so yake ba. Kankame ta yi a jikinsa yana mai da numfashinsa sai da ya samu nutsuwa ne ya lalubo rigarta ya mayar mata. Ya gyara ta da ƙyar ya miƙe ya fice. Tunda aka yi mutuwar kuka ya ƙaurace mata sai yau yinsa ta soma yi sosai ko ta rage abin da take ji a zuciyarta.
Gaba ɗaya ranar koma mata ya kamar ranar ta yi tozali da gawar Tuwini ɗinta. Kukan da take har ya wuce na hankali, don yadda take kokawa da numfashinta, jikinta banda rawa babu abin da yake yi ga bala'in ciwon kai. Haka Abu ya shigo ya same ta da sauri ya ƙarasa ya ɗago ta ya ƙanƙame cike da bala'in tausayinta. Ya sani ba abin da ta fi buƙata a lokacin sama da kukan, don haka ya ƙyale ta. Ya soma shafa bayanta a hankali, sai da ta yi mai isarta ne ta yi shiru. Zame ta yi daga jikinsa a hankali ya riƙo hannunta suka soma yi mata nasiha mai ratsa jiki saboda shi ma daurewa kawai yake. A haka Ummi ta zo ta same su ita ma ta ɗaura da nata. Sai da suka tabbatar nasiha ya shige ta Ummi ta je toilet ta haɗa mata ruwan wanka. A ƙofar toilet Abu ya raka ta, ya dawo ya zauna cike da damuwa. Kallon Ummi da ke goge hawaye yana miƙa hannu a hankali ya jawo ta jikinsa ya rungume. Haka ne ya ba ta damar sakin nata kukan don dama tana daurewa ne kawai don ta ƙarfafa wa ɗiyar tata gwiwa. Tun daga ranar Suwaid ya soma ƙirge kamar shashasha. Zai kuwa in ta gan shi da safe ba ta ƙara ganin shi sai za ta yi bacci. Shi ma ɗin yake dawowa, sai dai in ya tashe ta da asuba ta ga ashe nan ya kwana. Ta fannin Safuwa ba ta sauya zani ba, don ba ta sake yarda sun haɗu ba, kuma ba ta ɗaga wayar shi har yanzu. Tsakanin ita da Kadisa an rasa wa ya fi damuwa da damuwan wani don kowacce ba za ka iya gane wacce ta fi shiga tashin hankali ba. Yau ma suna zaune abin tausayi Kadisa ta sa Safuwa a gaba da abinci tana hawaye tana roƙonta da ta ci. Sai da Kadisan ta yi mata kuka tukunna. Kamar shi ta zo yi duniya dama ta daure ta ci cokali bai fi 5 ba. Haka ita ma ta sa ta a gaba ta sha Lipton da ƙyar. Sannan suka nemi waje suka kwanta. A kwana tashi ba wuya a wajen Allah har ranar 40 ya dawo. An cika sosai an yi addu'a an yi karatu Allah ya kai lada wa mamacin. Allura aka yi wa Safuwa da Kadisa don kowa ya soma tsorata da lamarinsu. Haka dai har kowa ya watse da dare Granny ta sa aka kira mata Safuwa. Lokacin da Safuwa ta ji dalilin kiran ƙaramar hauka ta soma yi. Ki yi haƙuri Granny ba zan koma gidansa ba. Ni abin da nake buƙata yanzu takardata saboda ba na son shi. Don Allah kar ku ce na koma, in kuwa kuka yi haka za ku rasa ni ne gaba ɗaya. Na tsane shi ba na son shi. Kafin Tuwini ya mutu haka yake cewa. Kafin Tuwini ya mutu haka yake cewa na daina son shi ya Suwaid nake so. Wallahi Tuwini ka zo ka ji zan faɗa a gabanka ba na son shi na tsane shi ba zan koma gidan shi ba. Da sauri Kadisa ta riƙo ƙafar Granny tana hawaye sosai ta ce, Granny don Allah kar ku takura mata. Na mishi alƙawarin ko ma meye ba zan bari a yi mata abin da ba ta so ba. Don Allah ku ce ya ba ta takardarta in hakan zai faranta mata rai. Suwaid kuwa halin da ya shiga a lokacin ba a magana. Kukan da yake yi ne ya sa iyayensa shiga tsananin mamaki da ruɗani. Riƙe hannun Safuwa Kadisa ta yi suka wuce ɗakinsu suna kuka abin tausayi. Ƙanƙame ƙafar Granny Suwaid yana kuka sosai ya soma magana. Ita ce rayuwata don Allah kar ku raba ni da ita. Wallahi ba zan iya sakinta ba saboda tsananin so da ƙaunar da nake mata. Granny ke shaida ce a kan son da nake mata, don Allah ki yi musu bayani. Ɗago shi ta yi ta rungume cike da tausayinsa, tana bubbuga bayan shi, tana so ta kwantar mai da hankali amma ina. Da ƙyar ta samu ta lallaɓa shi ya yi shiru ta ce ya tafi bayan kwana 2 za ta dawo masa da matar shi. Da ƙyar ya tafi don gani yake kamar in ya tafi shi kenan ya rasa bugun zuciyar shi. Ganin yadda iyayensu suke cike da mamaki Granny ta fayyace musu komai, murmushi Ammi kawai ta yi don dama ta yi tunanin haka.
Juya Sayid ya da sauri yana hawaye, ya faɗa motarsa ya yi gida. Daren ranar bai rintsa ba, yana kuka saboda tsananin tausayin Suwaid. Lallai shi ya fi dacewa ya auri Safuwa. Haka ya kwana da ƙudurin mayar masa da Safuwa gobe, ko tana so kuma ko ba ta so. Washegari misalin ƙarfe 4 tana kwance Sayid ya sallama ya shigo. Tsabar yadda ta yi nisa a duniyar tunani ko sallama ma ba ta ji ba. Ƙarasawa ya nemi waje a gefen gadon ya zauna. Ya fi minti 2 yana kallon ta kafin ya ɗan ja gefen rigarta. Hakan ya sa ta ɗagowa tana kallon shi ba tare da ta ce komai ba. Ganin ta soma hawaye ya sa hannu a hankali ya miƙar da ita zaune ya rungume. Hakan ne ya ba ta damar fashewa da masifaffiyar kuka da ke cinta. Suwaid na gama shiryawa ne ya ɗau hanyar gida don zuwa ya ba wa fulawarsa haƙuri. Gudu sosai yake, hakan ya sa bai wani ɗau lokaci ba ya iso. Fat ɗin Ummi ya yanke shawarar ya soma zuwa, sai kawai ya wuce na Granny. Ganin ba ta falo ya wuce ɗakin su Safuwa. Kai tsaye kansa a sunkuye ya shiga, ya maida ƙofar ya rufe. Juyowar da zai yi ne ya gansu a maƙale da juna, nan take zuciyarsa ta soma bala'in tafasa. Jijiyoyin kansa kam suka mimmiƙe saboda azabar kishi. Buɗe ƙofar ya yi ya fice, ya bugo ƙofar da ƙarfi, hakan ya sa ta sake ƙanƙame Sayid don ta mugun firgita. Shi ma a tsoracen ya bi ƙofar da kallo, don ko ba a faɗa ba ya san Suwaid ne. Zame ta yi daga jikinsa a hankali ya miƙe ya janyo dark brown hijab ɗinta da ke maƙale a jikin cupboard ya miƙa mata. Ƙin karɓa ta yi ne amma ganin yadda ya ɓata fuska ta yi azamar karɓa ta sa. Hannunta ya riƙo ba tare da faɗin wani abu ba suka fice, direct part ɗin Granny ya wuce da ita. Ya nemi izini don su tafi. Cikin mamaki ne ta soma bin hanyar da suka ɗauka da kallo har suka isa. Fakin ya suka fito suka shiga 'yar ƙaramar gidan. Cikin sa'a babu mutane a gidan, don haka nan take ya biya kuɗi yana so a yi mata ja da baƙin lalle, haka nan bai furta mata wani kalma ba. Ya tafi da niyyar dawowa ɗaukanta. Yana fita aka soma mata, kasancewar mai lallen na da sauri ya sa nan take suka gama. Sai jiran kamawa kawai. Bi daidai aka cire jan, nan take kuwa hannu da ƙafar suka ɗau haske kamar ba ita ba. Baƙin suka yi cikin mamaki sai ga shi ya dawo daidai lokacin kuwa da ake wankewa. Ta ɗauka daga nan gida zai kai ta, sai ta ga sun wuce inda ake musu salon. Biya ya aka gyara mata kanta sosai da ya ci uban dauɗa. Nan ta fito fes da ita kamar ba ita ba. Daga nan gida ya maida ta, ya sa Ummi ta sa ta ta yi wanka, ta shirya, ya ɗibo mata kayanta suka tafi. Kuka take son yi amma ganin ba fuska ta cinye abinta. Suna shiga kwanan layin nasu ne hawayen da ke ƙoƙarin dannewa suka ɓalle mata. Banza sai da ita sosai hawayen nata ke taɓa mai rai. Lokacin da suka yi fakin ne cikin gidan kuwa kuka ta soma yi sosai. A tunaninta zai ji tausayinta ne ya mayar da ita gida, sai ta ga akasin haka. Da ya ga ba ta da niyyar motsawa sai ya buɗe ya ciro kayanta, ya buɗe side ɗin da take ya miƙa mata, hannunta ta sa ta karɓa. Hannu ya sa ya fito da ita, har main falo nasu ya kai ta, sannan ya juya ya kama hanyar tafiya. Sai da ya kai ƙofa ne ya tsaya cak ba tare da ya juyo ba ya ce, Safwan ba zai taɓa yin farin ciki ba idan ba kya gidanki, don haka ya kamata ki jure duk wata wahala da za ki sha. Daga haka bai sake cewa komai ba ya fice. Da ƙyar ta ja ƙafafuwan nata ne ta shiga fat ɗin. A bakin ƙofa ta zame ta ci kuka ta gode wa Allah sannan ta ajiye mayafinta ta soma gyara fat ɗin nata.
Kiran sallar magariba ya sa ta zuwa ta dawo ta ci gaba, sai wajen ƙarfe 8:30 ne ta gama, ta wuce ta tsala wanka ta fito, ta soma sauke farali sannan ta yi make-up ɗinta. Wata atamfarta black ne da dark blue a jiki da ta yi mugun amsarta sosai. Ta sa ta yi ɗaurinta mai kyau ta sake kwakkwance cikakken baƙin gashinta, ta yi fakin da shi ta wuce fat ɗinsa. Yana kwanciya ya zura silin ido ne ta shigo har ta ƙaraso inda yake bai kula ba. Tsabar yadda ya zurfi a cikin tunani. Kallo ɗaya ta yi masa ta san ransa a ɓace yake don yadda fuskarsa ta yi ja. Zama ta yi a gefensa ta miƙa hannunta a hankali ta haɗa da nashi. Saurin ɗagowa ya yi ya kafe ta da idanu kamar wanda bai taɓa sanya ta a ido ba. Tuna yadda ya ganta ɗazu da Sayid ya sa ya fizge hannunsa da ƙarfi. Miƙewa ya sauko daga gadon ya ɗau hanyar bar mata ɗakin. Ta yi saurin tare shi. Cikin idonta ne mai zubar da hawaye ta soma bin shi da kallo. Nan ne ta faɗa jikinsa sosai tana kuka. Jikinsa ne ya mugun sanyi a hankali shi ma ya zagaye hannayensa a bayanta. Sai da ta yi kuka mai isarta ne ya zame ta daga jikinsa ya soma rarrashi. Gefen gado ya ja ta suka zauna kowanne ya soma sauke ajiyar zuciya cike da tsantsar kewar juna. Sun fi minti 5 ne a haka kafin ya miƙe, ta yi saurin riƙo hannunsa. Tana ɗaga gira. Pecking ɗinta ya yi a forehead cikin muryarsa ya ce, "Zan watsa ruwa ne zan dawo." Miƙewa ta yi da sauri tana kashe shi da murmushin nan nata, ta wuce toilet ɗin. Ruwan wanka ta haɗa masa ta juyo, a bakin ƙofa suka haɗe. Saboda tana shiga ya biyo ta, murmushi ta saka masa ganin yadda ya wani naɗe hannayensa a ƙirjinta yana binta da wani kasalallen kallo ne. Ganin yana jin daɗin kallon da yake mata ne, kuma ta san abin da yake shirin yi, ta yi saurin zamewa ta gudu tana yi mishi dariya. Buɗe ido ya yana kallon ta don yadda take dariyan ne ya burge shi. Gyaɗa mata kai ya yana binta da wani irin jarabar kallo, yana nufin za mu haɗu ne, ya shige toilet ɗin. Yana wanka yana murmushi kamar wani sauna har ya gama ya fito. Cike da tsananin so da ƙaunarta ne ya tsaya yana kallon ta, ganin har ta gyara nasa ɗakin sai ƙamshi ke tashi. Ɗagowa daga duban diary ɗin nasa ya yi, ta yi saurin mayar da shi. Sannan ta mai da kanta ƙasa ganin kyawawan ƙaƙƙarfan jikinsa da na zaratan maza. Ba abin da ya fi janye hankalinta irin murɗaɗɗen hannun shi. Tsabar yadda ta tafi duniyar tunani ne ma, ba ta san ya iso inda take ba, sai da ta ji saukan numfashinsa mai ɗumi a gefen wuyanta. Sannan ne ta buɗe idonta da ƙarfi, ta dawo daga duniyar da ta faɗa. Mene ne ya tambayar ta da wani irin muryar shi da yake hargitsa ta. Murmushin yaƙe ne ta ƙaƙalo don kar ya fuskanci halin da ta shiga, ta gyaɗa masa kai tana nufin a'a. Kin tabbata? Ya sake tambayar ta, ya sake jefa mata yana kafe ta da ido kamar zai zuƙe ta. Duk yadda ta so ta daurewa kallon ne ta kasa, dole ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da azurfarta. Tana mamakin yanayin da ta kasance a lokacin kawai so take ta ji ta a jikin shi, saboda missing ɗin shi da ta yi ba kaɗan ba ne. Cikin ƙarfin hali ne shi ma ya daɗa jefa mata tambaya, "My flower, me yake damun ki ne?" Ya yi kamar bai san halin da ya jefa ta ba. Cikin muryarta ne mai daɗi take cewa ba komai. Ya ce to shi kenan ya faɗa yana miƙa mata ƙaramin towel da yake tsane jikin shi. Cike da ƙarfin hali ne ta karɓa ta soma goge masa jikin nashi kafin ta gama ta taimaka mishi ya shirya, ita kaɗai ta san halin da take ciki. Bayan ta gama shirya sa ne suka wuce part ɗinta. Shi ya tada sallah ita kuma ta wuce kicin don yunwa take ji sosai ma kuwa. Farar macaroni da green vegetable soup ne Da ya sha nama ta haɗa musu. Sai sassanyen zoɓo. Bayan ta gama shirya komai a dining ne ya ƙaraso ya zauna. Ta yi serving nasu, ya zaunar da ita a kan cinyar shi, suka soma ciyar da juna. Cikin so da ƙauna, sai santi yake zuba mata yana faɗa mata yadda ya missing ɗin kyakkyawan girkinta. Ita kam sai murmushi take tana gode wa Allah, don girki shi ne mace, amma da yawa 'yan matan yanzu ba su gane ba, make-up kawai suka sa a gaba. Ko da idan sun je gidan aure, kayan make-up za su na ba wa mijinsu oho. Bayan sun gama ne ta tattara wurin, ta je ta wanke kwanukan da suka ɓata, saboda ita ɗin mace ce mai tsafta, ko kaɗan ba ta so ta ga waje ya ɓaci, balle kuma a jikinta, shi ya sa kullum take cikin ƙamshi. Duk abin da take kallo, kallonta kawai yake yana godiya da Allah da ya ba shi ita a matsayin mata, yana kuma tuna lokacin da ta kusa ta ƙubce mai. Daidai gwargwado tana da ilimi na addini da na boko, tsafta, kwalliya, nutsuwa, iya girki, hankali, uwa uba shagwaɓa. Wannan abin ne yake ƙara masa ƙaunarta a koda yaushe. Kayan kallo suka kunna ne suka yi kaɗan, ya je ya yi sallama da Zee ya dawo suka kwanta. Daren ranar da ƙyar Safuwa ta rintsa, don ita kaɗai ta san halin da take ciki, shi kuma ba komai ya sa ya ƙyale ta ba, sai ganin kamar bai kyauta ba, a ce daga dawowarta ya matsa mata, shi ya sa ya ƙyale ta, don ya fuskanci halin da take ciki. Asubar fari ta farka ta wuce toilet ta yi wanka ta ɗauro alwala ta fito. Murmushi ta sake masa ganin yadda yake kafe ƙofar toilet ɗin da ido. Murmushin shi ma ya mayar mata ya shigo toilet ɗin. Kafin ya fito ta gama shiryawa, don haka shi ma yana fitowa ya shirya ya wuce masallaci. Bayan ta idar ne ta yi ma Safwan ɗinta addu'o'i sosai da duk wasu abubuwanta na al'ada da ta saba, ta zauna tana jiransa don ya ce da ita ta jira shi kar ta kwanta. Ƙarfe 6 daidai ne ya dawo ya cire jallabiyarsa ya soma yi, ya zame mata nata hijab ɗin da dogon rigarta na sallah. Ya ɗage ta zuwa gado. Kulle idonta ta yi ganin yadda ya tsare jikinta da kallo, don kallon nashi ba ƙaramin tsorata ta yake ba. Ita kuwa shiru ta yi, babu abin da take saukewa sai nannauyin numfashi saboda tsoron da ya diran mata. Tuna lokacinsu na farko take da irin wahalar da ta sha. Sai da ya samar wa kansa farin ciki sannan ya rabu da ita. Lokacin kuwa ƙwaƙƙwaran motsi ma ta kasa don ta ji maza. Idanun nan nata sun yi ja sun kumburo, alamar ta ci kuka ta gode wa Allah. Shi kam tausayinta yake ji don sam ya kasa controlling ɗin kanshi. Ƙanƙame ta yi cike da tsantsar farin ciki da annuri yana tofa mata addu'o'i masu matuƙar narkar da zuciya da sanyaya ta. Albarka kam da tana fitowa mutum da ta fito mata don yadda ya riƙa sa mata. Sai da suka nutsu ne gaba ɗaya ya sauke ta suka wuce toilet, haɗa musu ruwan wanka nan ma ya yi. Sai da ya yi da gaske ya nutsar da ita, suka yi wankansu suka yi na tsarki sannan suka fito. Ririta ta yi ta yi kamar wata jaririya. Ba damar ta motsa sai ya rikice ya soma tambayar ta me ya faru. Sai da suka yi sallar azahar ne suka fito babban falo, ya kira Zee ya sake musu nasiha. Dama kuma tun mutuwar Safwan, Zee ke ta tausayin Safuwa, ta kuma yi alƙawarin zama da ita tsakani da Allah ba kamar zaman da suke yi da ba. A tare suka yi ta hira ne su ukun, Suwaid da Safuwa, sai tsokanar Zee suke ta yi, wai bebin da ke jikinta ya sa ta yi ƙiba. Ita kuma duk duniya ta tsani a ce ta yi ƙiba, sai ɓata fuska take, kamar za ta yi kuka.
Sai da suka ga da gaske kukan za ta yi ne suka ƙyale ta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, zaman lafiya Zee da Safuwa suke, ba kama hannun yaro, amma kowacce kishin na nan idan ya motsa musu, Suwaid ba ƙaramin wahala yake sha ba. Ta fannin Musti kuwa, da wayo da dabara ne ya samu ya ƙulla ƙawance da Kadisa, wani irin sabo suka yi har na ban mamaki, yayin da Abdul ma ya samu ya shawo kan Mimi da ƙyar. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.